Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na uku. Aminatu ta tashi ta ɗebo mata ruwa a kofi. Kallon ruwan dai ta kawai da mamaki. Can ta ce, wai Aminatu, mai ke faruwa ne? Na ɗauke ki a matsayin 'yar uwata, amma mai yasa kike ɓoye min damuwarki ne? Tun ba yau ba, na fahimci abubuwa da dama a tare da ke. Amma gudun magana kawai ya sa na yi shiru. Ina kallon ki, waye bai san abubuwan da ke faruwa a gidan nan ba? Duk anguwar nan an sani. Mamaki abin ya bani, jin ana labarin ki a gidan da ke ƙarshen layinmu, da muka je suna last week, a kan yaranki, irin makarantar da suke zuwa, da irin kayan da suke sakawa. Na sani sarai, tunda a gidanmu suke wasa kullum. Amma na baki ɗan lokaci ne ko za ki faɗa min. Ganin yadda muke da ke, amma shiru har yau. Yanzu haka ma 'yan biyu na can gidana suna kuka. Da na tambaye su suka ce idan suka faɗa min mamansu za ta dake su. Shi ya sa na shigo da kaina, wai menene ke faruwa Aminatu? Kan Aminatu a ƙasa sai kuka take yi. Tunda mamar Yasir ta fara magana ta ɗago ta kalle ta ta ce, na ga abubuwa da dama a rayuwana tun ina 'yar yarinya da ni ne aure. Amma na fuskanci halin rayuwa sosai maman Yasir. Mun yi auren soyayya da mijina, ta ƙarasa maganar da kuka mai ban tausayi. A nan ta kwashe komai ta faɗa wa maman Yasir. Maman Yasir ba ta wani sha mamaki ba, saboda abin da uwarta ta fuskanta kenan a gidan mahaifinta. Ta jawo Aminatu jikinta tana lallashinta, har ta samu ta yi shiru. Ta yi mata nasiha mai shiga jiki, sannan ta ce mata kar ta rinƙa wasa da sallar dare, azkar da neman taimakon Ubangijinta. Ta ce za ta ba 'yan biyu wani addu'a mai karya sihiri su kawo mata anjima. Kuma idan ba su da abinci don Allah ta rinƙa turo yara su karɓo masu. Aminatu dai ta san ba za ta iya ba, amma ta yi mata godiya sosai ta raka ta har gate. Sannan ta wuce. Tana shiga gida ta sa 'yan aikin ta aza babbar tukunya a wuta. Lafiyayyar sakwara suka daka da miyar agushi da ya sha naman kaji a ciki. Ta haɗa da hannunta, sannan ta sa a babbar kula ta aika wa Aminatu. Bakin Aminatu ya ƙi rufuwa don murna. Haka suka rinƙa ci kamar almajirai, tun da rabonsu da kaza tun babansu na son su. Yau baban Aminatu ya zo wurin Alhaji a kasuwa, tunda ya san ko ya zo gida ba zai same sa ba. Alhaji na ganin sa ya haɗa rai kamar hadari. A haka dai baban ya daure ya miƙa masa hannu suka gaisa. Nan ya shiga tambayarsa ko lafiya ko dai Aminatu tana masa wani abin ne. Ya ce babu abin da take masa, amma ya dai tsane ta ne kawai. Kuma ba zai ƙara ɗaukar nauyinta ba da na yaranta. Ran baban Aminatu ya yi matuƙar ɓaci, kun san Fulanin daji da zuciya. A nan ya hau Alhaji da faɗa. Ran Alhaji ya yi matuƙar ɓaci, haka dai suka bar juna da ƙunar rai. Alhaji ya matsu kawai ya je gida ya samu Aminatu. Yana isa ya sanar da Mariya. Mariya ta sheƙa wata uwar ashar. Tana cewa lallai ma talakawa da samun wuri haka. Ai ka yi maganinta kawai. A take ya miƙe ya yi ɓangaren Aminatu, ya iske ta zaune da hannu a kumatu. Ta shiga duniyar tunanin da ta saba kullum. Sai da gabanta ya faɗi ganin Alhaji da ta yi, yaushe rabon da su haɗa ido. Ke munafuka, wato har kin samu damar haɗa ni da ubanki ko? To ki sani ubanki ba zai zo ya ci min mutunci na zuba miki ido ina kallo ba. Saboda haka ki tattara kayanki, na sake ki saki ɗaya. Aminatu ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Har sai da Mariya ta ji kukan. Da sauri ta ƙaraso ɓangaren, me ya faru ne Alhaji? Kukanta na neman fasa min dodon kunne. Sakinta na yi. Da murna a fuskarta ta ce, saki nawa Alhaji? Ya ce ɗaya. Ta ɗan ɓata rai, da ka mata uku ai gaba ɗaya. Mai za ka yi da ita kuma? Ya ɗan kalle ta ya ce bari dai a bar ta haka. Da ƙyar Mariya ta yarda da saki ɗayan, a cewarta sai ya yi mata uku. Kuma ya ce ya ba ta minti 30 ta kwashe kayanta ta bar gidan. Suka juya suka yi ɓangarensu. Aminatu dai banda kuka babu abin da take yi, duk ta zama abin tausayi. Ga yaranta ma sai kuka suke yi, barin ma Khadija da ta kai shekaru 8 yanzu. 'Yan biyu na 11. Haka suka ci kuka har suka gaji, ta tattara kayanta da na Khadija ta bar na su Abdul a ɗakinsu. Daga sama ta ji muryar Abdulrahman yana cewa, Mama, ya na ga kin bar kayanmu? Kallonsa ta yi da idanuwanta da suka yi ja.
Suka kumbura sosai ta ce, babu inda za ni da ku, zan bar ku da mahaifinku ne. Haba, wani irin ihu da suka sake gaba ɗayansu ya ƙara hargitsa ɗakin. Aminatu sai kuka, yaran ma haka. Ga dare ya yi saboda isha'i ta kusa ma. Ta kwashe kayan amma ta rasa inda za ta je. Wata zuciyar ta ce ta shiga gidan Maman Yasir.
Ba ta san ma ta faɗi maganar a fili ba. Muryar Khadija ta ji tana cewa, "I, mu je nan mu kwana Mama, gobe sai mu wuce rigar su Innayo." Haka kuwa aka yi, suka buga gate ɗin gidan. Mai gadi ya buɗe masu suka shiga. Da sallama suka shiga main falon su Maman Yasir. Su Yasir suka gani suna kallon fim a channel. Suka gaishe da Aminatu. Da tambayar su Abdul, ta ce masu mamanku fa? Ƙanin Yasir mai suna Amir ya ce tana kicin, bari na kira ta. Da sauri Maman Yasir ta iso falon da cokalin miya a hannunta. Lafiya kuwa maman 'yan biyu da akwatuna haka ga kuma dare ya yi? Shiru Aminatu ta yi hawaye na zuba daga idonta, da sauri ta ce ku ƙaraso don Allah. Guest room ta buɗe musu haɗaɗɗen gaske da ya sha komai. Sai ƙamshin air freshener da sanyin AC ke tashi. Ta ce su zauna. Alwala suka fara yi suka biya sallar magariba da ba su yi ba. Sannan suka yi isha'i, suna idarwa masu aiki na kawo musu abinci. Haka dai suka ɗan ci, amma hankalin Aminatu na wurin su Abdul. Kamar ta ce a kai musu gida su ci, amma ta yi shiru. Maman Yasir ta shigo da sallama ta zauna sannan ta tambayi Aminatu abin da ke faruwa. A gaban Khadija ta zayyana mata komai. Maman Yasir ta ji tausayinta ainun. Ta kwantar mata da hankali sosai sannan ta ce ta ɗau alƙawarin kullum za ta rinƙa saka masu Abdul abinci. Kar Aminatu ta damu, kuma za ta yi wa Baban Yasir magana a kan Aminatu ta zauna a nan har komai ya daidaita. Amma fir Aminatu ta ƙi yarda, ta ce hakan ba zai yiwu ba. Tunda tana da iyaye, za ta koma gidansu kawai. Ta tashi ta je kicin ta sako abinci ta ba ma Yasir ya kai masu Abdul gida. Ko da Yasir ya kai, karɓa suka yi suna kuka. Haka suka ci har bacci ya kwashe su. Washegari Aminatu suka tashi. Sun gama shirin tafiya, Maman Yasir ta shigo da kuɗi masu yawan gaske. Ta ce Baban Yasir ya ba su, kuma ya ce don Allah idan akwai abin da suke so kar ta yi shakkar faɗa masu. Kuma zai ɗauki nauyin makarantar su Abdul, amma za su yi ta zama a gidan babansu. Kukan murna Aminatu ta shiga yi, ta je har falon Baban Yasir ta yi masa godiya. Sannan suka kama hanya sai Riga. Tafiyar minti 30 suka yi suka isa rigar. Iyayen Aminatu sun sha mamaki, amma baban ya ce kar ta damu komai zai wuce insha Allah. Mubi. Ranar da Rabi ƙanwar Alhaji ta koma Mubi tashin hankali sosai mamar Alhaji ta shiga. Ta ce kuma nan ba daɗewa ba za su je dukkansu. Ta sa an kira mata shi, amma ya ƙi ɗaukar wayar. Kasancewar Mariya ta ce masa kar ya sake ɗaukar wayar 'yan garinsu. Haka rayuwar Aminatu da Khadija ta koma a riga, tallar nono aka koma ɗaura ma Khadija. Amma har yau tana zuwa makaranta. Kuɗin da Baban Yasir ya ba su shi suke ɗan maneji da shi har ya kusan ƙarewa. Tunda yanzu an yi shekara 2 kenan, Khadija an zama 'yan mata. Tana da shekara 10, amma ƙirjinta sun ɗan fara cika. Ga hips ba laifi. Samarin riga sai damunta suke, tunda su can tun yara suna ƙanana ake musu aure. Su Abdul ko sai su yi sati ba su saka mahaifinsu a ido ba. Aminatu takan zo ta duba su akai-akai, amma gidan Maman Yasir take sauka. Yanzu suna JS3, ba laifi suna samun abinci wurin Maman Yasir. Amma babu ranar da Mariya ba ta ƙulla musu sharri. Haka Alhaji ke haɗa su ya yi ta duka, su yi ta kuka har su gaji su yi shiru. A yau ne tsohuwa Innayo mamar Alhaji Ismail ta sa ma yaranta rigima sai an kawo ta wurin ɗanta, wanda kullum take magiyar son zuwa. Amma sai su kawo mata wani uzurin, ta tasar musu da hankali gaskiya a dole sai an kai ta yau. Da ƙyar ƙannen Alhaji Aisha da Rabi suka samu kwantar mata da hankali a kan rana ta yi, amma sun ɗau alƙawari za su yi wa mazajensu magana sai su taso washegari. A haka dai suka bar uwarsu da damuwa, sun kira yayan nasu ma ya ƙi ɗauka. Washegari da asubahin Allah suka tafi tasha, sai hanyar Kaduna, sun sha tafiya sosai. Sai dare suka isa. Rabi kaɗai ta iya gane gidan cikinsu, ita ɗin ma da ƙyar. Aisha kam rabonta da Kaduna tun suna Unguwar Sarki. Da sallama suka shiga falon Mariya, kasancewar ɓangarenta ne farko. Ta amsa musu da mamaki, ganin uwar mijinta.
Ta so ta tsorata amma ta dake, ta wani shamur. Tana mata sannu da zuwa, Innayo ko kallon inda take Innayo ba ta yi ba. Ta ce mata ina ɗana? A taƙaice Mariya ta ce ban san inda yake ba. Abin ba Innayo kaɗai ya ɓata ma rai ba har da su Rabi abin ya taɓa. Innayo ta saki baki tana kallon ta, can ta juya tana kallon Rabi ta ce, da gaskiyar abin da kika faɗa mana ashe. Mariya ta ja tsuki ta yi shigewarta. A nan ta bar su da mamakinta. Rabi ta ce Innayo ku zo mu wuce ɓangaren Aminatu ni kam, mu je can mu sauke kaya. In ya so sai mu ƙarasa shiyyar Hamma. Suna isa ɗakin suka ga ƙofa a rufe amma da alamar da mutane a ciki. Aisha ta ce ko dai har sun kwanta ne na ji shiru. Rabi ce dama a gaba ta tura ƙofar. Hango su Abdul ta yi a falon da alamar an masu duka saboda ba riga jikinsu sai wando. Ga layin bulala ta ko'ina. Tashin su ta yi a firgice Abdulmalik ya tashi yana Baba don Allah ka yi haƙuri wallahi ba mu muka sata kuɗin ba. Mamaki dai ya ƙi ƙarewa a fuskar su Innayo. Da sauri ta kamo hannunsa ta ce me ke faruwa ne Abdul ina mamanku? Ya ɗago yana kallon ta ya ce ina wuninku suka amsa dukansu. Abdulrahman ya ce ba ta nan ai. Da mamaki suka ce ina ta je da daren nan? A nan dai suka faɗa musu abin da ya faru kaf. Da irin sharrin da Mariya ke ƙulla musu da kuma irin dukan da Abban suke musu. Kuka Innayo ta saka ta ce a kai ta wurin Alhaji, ita dai a kai ta, sai kuka take zubawa a gaban yara. Ɗakin Alhaji suka yi kai tsaye amma baya ciki da alama yana ɓangaren Mariya. Saboda suna jiyo dariyarsa a can sai hira suke da Mariya. Amma ta ƙi sanar masa da zuwan mamarsa. Ba sallama Innayo ta tura ƙofa ta shiga. Da sauri Alhaji ya ɗaga kai yana ƙoƙarin cewa wani mahau. Bai ƙarasa ba suka yi ido huɗu da uwarsa. Da mamaki a fuskarsa ya ce, saukar yaushe Innayo? Innayo da kuka baya mata wuya ta fashe da kuka tana cewa yanzu ɗan nan abin da za ka min kenan a rayuwa? Me Aminatu ta yi maka za ka sake ta? Wallahi idan baka dawo da Aminatu ba sai na saɓa maka. A marairaice ya ce gaskiya Innayo ki yi haƙuri amma ban yi niyyar dawo da Aminatu ba yanzu. Ni Mariya ma ta ishe ni. Mariya ko murna kamar an ba ta gidan aljanna sai washe baki take. Ran Innayo ya yi matuƙar ɓaci, ta ce sam ba ta yarda ba. Dole sai an dawo da Aminatu, amma fir Alhaji ya ƙi. Kamar an danna masa remote, ya fara yi ma Innayo rashin kunya. Da ya ba su Rabi mamaki, ba su san duk aikin Mariya ba ne. Rufe ido ya yi ba mutunci ya ci ma ƙannensa da mahaifiyarsa mutunci. Duk da yake wani abun bai san yana yi ba. Allah sarki Alhaji Ismail. A haka dai suka kwana da maganar banzan da Alhaji ya musu a zuciya. Abincin da Mariya ta yi musu ma da ƙyar suka ci don yunwa, washegari suka kwashe kayansu sai Mubi. Innayo dai sai da ciwon zuciyarta ya kusan tashi, da ƙyar suka kwantar mata da hankali. A kan cewa ta dage masa da addu'a tunda wani abun bai san yana yi ba. Amma Allah zai tona wa Mariya asiri wata rana. Wani mugun tashin hankalin da bai taɓa faruwa ba a rigar su Aminatu shi ya faru yau. Domin kuwa 'yan ƙabilar garin da ke kusa da su a nan rigar suka shigo da adda, bindigogi da wuƙaƙe. Sai kwashe musu shanaye suke yi. Kun san halin Fulani da shanu sai Allah. Hankalinsu ya yi mugun tashi, ganin yadda ake kwashe musu shanaye. Abin rufin asirinsu. Sun yi kuka har sun gaji wanda ke da ƙarfin hali a garin ma ba su iya ma fita ba, saboda yadda ƙabilar suka yo tururuwa. Ana cikin haka mahaifin Aminatu da ke da garken shanaye ya ce wa matansa shi fa sai ya fita, da ya yi asarar wannan uban shanaye masu yawa, ga shi duk garin ya fi kowa yawan shanaye. Suna kuka suna roƙarsa kar ya fita amma ina sai da ya fita. Wani ɗaki ya je da yake yana ajiyar bindiga a gida, ɗauko bindigar ya yi ya saka kansa ta windo. Yana leƙar mutanen da suka tasa shanaye a gaba suna ƙoƙarin guduwa da su. Sun ɗan yi nisa da gidansu ma. Saita bindigar ya yi daidai kan wani cikin mutanen a take ya saki bullet. Direct kan mutumin ya samu. Faɗuwa mutumin ya yi da ya tsoratar da sauran mutanen. Da sauri suka yo kansa yana neman mutuwa, su kuma suna ƙoƙarin guduwa da shanaye. Baban Aminatu ya ƙara sake wani bullet, wannan karon ma ya samu wani. Su Aminatu, Yadiko, Mamar Khadija da sauran yara sai kuka suke suna cewa ya bari. Amma ina ya yi nisa, sai samun mutanen yake har ya kai ga kashe babbansu. Rai a ɓace suka bar shanayen hannun sauran suka juyo sai rigar.
A nan fa suka fara kashe mutane, baban Aminatu bai bar harbin ba, har mutanen suka yi tracing gidansa. Shigowa suka yi suka fara kashe 'yan gidan, wasu na guduwa har suka samu kamo baban. Ba tsoro a jikinsa ya yi ta kokuwa da mutanen yana cewa Allah ya isa tsakaninmu da ku, me muka yi muku da za ku sace mana shanaye da muka yi kiwo tun suna ƙanana? Bai kai ga ƙarasawa ba wani daga cikinsu ya harbe masa bindiga a kai. Sai jini ke zuba kawai. Yadiko ta fito da gudu ita da Mamar Aminatu suna kuka suna girgiza mutanen. Ɗaya daga cikinsu ya ce ku waye a wurin mutumin nan? Yadiko ta ce matansa muke. Amma me yasa za ku kashe mana miji? Har sun juya za su fita da gudu, da ɗayan ya tuno da baban Aminatu ne ya kashe masu ogansu, ya juya ya yanka Yadiko da Maman Aminatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan suka ruga sai gudu, su kam sun samu nasarar guduwa da shanayen. Aminatu ba ta taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba a rayuwarta. Ta yi kuka har ta gaji, Khadija ma haka, da sauran ƙannenta da ake shirin yi masu aure wani sati. Haka washegari aka suturta su da sauran 'yan ƙauyen da aka kashe sai gidan gaskiyarsu. Allah ya ji ƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya, amin. Masu nuna wa Aminatu gata sun rasu, mijinta mai taimaka mata ya sake ta. Mai za ta yi a rayuwarta ta ji daɗi? Aza hannu a kai ta tana cewa wayyo duniya, ina za ni, wa na sani a duniya da ya wuce iyayena? Haka suka rinƙa kuka ita da Khadija. Satin da ya shigo aka ɗaura ma sauran ƙannen Aminatu aure, tunda mazajensu sun ce gwara a ɗaura auren tunda ba dawowa iyayensu za su yi ba. Haka suka bar Aminatu da Khadija a gidan sun yi kukan rabuwa da juna sosai. Bayan wata 3 Aminatu zaune da Khadija a ɗaki sai tunanin yadda rayuwarsu ta kasance suke. Ga shanaye da ake tatsar nono daga jikinsu an sace, iyayenta sun rasu. Ɗan kuɗin da suka bari an raba a gado, kasonta ya ƙare saboda ciyar da kanta da Khadija. Yanzu haka tun safe ba kuɗi a hannunta, a haka dai wata yayar babanta ta zo ta musu magana akan su dawo gidanta da zama. Ta yi godiya sosai suka kwashe ɗan kayansu sai gidan yayar baban mai suna Inna Kulu. Inna Kulu dai akwai masifa ga son nuna bambancin yaranta mata duka sun yi aure. Mazan ma haka sai jikokinta ne ke zama a gidan. Ga shi ta tsani Khadija sosai, kullum ƙorafi take akan sai dai a mayar da Khadija gidan ubanta. Tunda tana da uba, wai bata ga amfanin zamanta da Aminatu ba. Tun Aminatu na roƙa har ta gaji dai, ta ɗau alƙawarin ɗaukar ta daga gidan. A haka Aminatu ta yi ma yaran Inna Kulu magana akan don Allah su roƙar mata mamarsu ta bar Khadija a gidan. Har Allah ya fito mata da miji, tunda yanzu tana da shekara 13, kuma ta isa aure a garin. Ta yi musu bayanin tsoron da take ji idan Khadija ta koma wurin mahaifinta, kuma tunda tana karatunta a nan ya fi mata. Da ƙyar suka shawo kan Inna Kulu ta yarda, amma akan idan ba ta samu miji ba dole ne ta koma can birni ko za ta samu. Bayan shekara 3 Khadija an zama mace ƙirjinta ya ƙara cika wane an hura balon. Ga hips masha Allah ga wani haske irin na mamanta da ta ɗauko sai tsawo da ta ɗauko na babanta. Samari sai damunta suke ballantana sun ga ta yi karatu. Duk da da ƙyar ake samun kuɗin takardu da PTA. Aminatu ba ta yi masa wasa da makaranta ba. Tana wani government school da ke gaba da rigar tana SS1 a halin yanzu. Yayin da 'yan biyu da ke can Kaduna suna gama ko yaran Mariya na ƙasar waje. Wani makaranta mai shegen tsada da Siyama ta nemo musu. Khadija ba ta da lokacin kula samari a cewarta tsoron aure take yi, saboda halin rayuwa da mamarta ta fuskanta a gidan babansu. Amma Inna Kulu ta kai ƙarshe wurin haƙura. Ta takura mata matuƙa a kan sai dai ta fito da miji ko ta bar mata gida. Su Abdul an zama samari ba za su taɓa mantawa da Maman Yasir ba a rayuwa. Domin babu ranar da matar nan ba ta kawo musu abinci na safe, rana da dare iyakarsu ido da babansu. Amma ba ya musu komai, ga shi sun yi JAMB cikin ikon Allah sun samu. Maman Yasir ta roƙi mijin akan ya taimaka ya kai su ABU. Bai nuna damuwarsa ba ya samo musu a can inda Abdulrahman ya sami medicine Abdulmalik kuma law. Sun yi murna sosai, ko da suka faɗa wa babansu da Mariya cewa ya kusan korarsu su koma gidan Maman Yasir. Haka suka yi ta roƙarsa har ya tashi ya bar falon. Suna ɗan shigowa rigar su Aminatu ba laifi kuma Aminatun ma takan ɗan kai masu ziyara. Amma iyakarta gidan Maman Yasir, ko da ta ji sun samu admission ta yi murna sosai.
Har kuka sai da ta yi, ta ce ba za ta taɓa mantawa da abin da ta yi musu a rayuwa ba. Kuma Allah ya saka mata da mijinta da aljannar Firdausi. Gidan su Maman Yasir ya hargitse da surutu, mutane sai kai da kawowa suke, kasancewar yau ake saukar Ƙur'anin su Yasir, ƙannensa masu suna Amir, Suhailat da Nu'aimat, da kuma su Abdulrahman da Abdulmalik. Komai Baban Yasir ya yi, babu ko ƙwandalar Alhaji Ismail. An ci an sha sosai, souvenirs ba a magana. Aminatu mamar su Abdul ta yi farin ciki a wannan rana. Tun safe suka zo ita da Khadija da wasu jikokin Inna Kulu da suke gida ɗaya. Inna Kulu dai bata zo ba, a cewarta wannan satin dai Khadija za ta bar mata gida, saboda tsaranta duk sun haihu. Zaune Aminatu da wasu mata suke a ɗakin Maman Yasir. Yayin da Maman Yasir take ta kaiwa da kawowa, abubuwa sun yi mata yawa a kai. Khadija kuma tana can wurin su Suhailat ƙannen Yasir. Da yake dama ƙawaye ne tun suna yara, sai hirarsu suke, duk sun damu Khadija wai sai ƙara kyau take, kamar wacce take zama a London. Bata ce musu komai ba, sai murmushin da take yi. Da sun san irin halin da take ciki yanzu da sai sun tausaya mata. Saboda Inna Kulu ta daina ba ta abinci ma yanzu, sai dai ta sa wa mamanta kawai. Mamar ce ke ba ta su ci tare, a cewarta dole ta yi aure ko ta bar mata gida. Aminatu kuma na can ɗakin Maman Yasir, cikin wasu ƙawayen Maman Yasir ɗin. Da yake duk manyan mata ne, kusan duk matan abokanan Baban Yasir ne na wurin aiki. Ɗaya daga cikinsu ke cewa ita neman mai aiki take ido rufe, saboda 'yar aikinsu ta yi aure last week, ga yaranta duk suna makaranta. Kuma a Dubai ne ba nan ba. Dama wata ƙanwarta ce da aurenta ya mutu take ɗan taya ta zama, to ita ma wai za ta je bikin wata ƙawarta. Ido rufe take neman 'yar yarinyar da ba za ta wuce shekara 15 ba. Wata daga cikinsu mai suna Hajiya Asma'u ta ce, ai masu aiki sun yi wuya yanzu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.